News. A irin wannan rana 4 ga watan Afrilu ne a shekarar 2002, Allah ya yi wa Jarman Kano na lokacin Alhaji Muhammadu Adamu Ɗan Kabo rasuwa. Alhaji Muhammadu Adamu Ɗan Kabo dai mutum ne jajirtacce, wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen samar da ci gaba da kuma bunƙasa rayuwar al'umma. A shekarar 1980 ne marigayin ya kafa kamfanin sufurin jiragen sama na Kabo Air, wanda ya taimaka wajen sauƙaƙa harkokin tafiye-tafiye ga dubban mutane, tare da haɓaka tattalin arzikin Kano da ma sassan Najeriya baki ɗaya. Marigayi Alhaji Muhammadu Adamu Ɗankabo ya rasu ne a irin wannan rana a shekarar 2002, yana da shekaru 60 da haihuwa. Rahotanni sun bayyana cewa an haife shi a ranar 4 ga watan Afrilu na shekarar 1942, ya kuma koma ga mahalicci a ranar 4 ga watan Afrilun shekarar 2002. Haka kuma a irin wannan rana ce Allah ya yi wa tsohon gwamnan tsohuwar jihar Kano Alhaji Abubakar Rimi rasuwa a shekarar 2010. Rahotanni sun bayyana cewa marigayi tsohon gwamna Rimi ya rasu ne sakamakon bugun zuciya da ya samu, bayan da shi da abokan tafiyarsa suka bar wani wuri da 'yan fashi suka tare su yayin da suke kan hanyar sa dawowa Kano daga Balaguro. Zainab Usman Abdullahi, Ahsant News.